Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare a wannan zaure na Gaskiyar Magana. Zauren da mukan gayyato muku baki domin tattauna al'amuran yau da kullum, siyasa da kuma zamantakewar al'umma. Renewed Hope, wato farfado da fatan 'yan ƙasa, shine taken wannan sabuwar gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu a tarayyar Najeriya. Sai dai watanni da kama mulki, al'ummar Najeriya na kuka inda suke cewa anya wannan fatan nasu za a farfado musu da shi? To domin tattauna halin matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke ciki wanda suke ɗora alhakin shi akan wannan sabuwar gwamnati, mun gayyato muku baƙi inda akwai Malam Adamu Garba, ɗan jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Kazalika akwai Comrade Kabiru Sa'idu Dakata, shugaban cibiyar Kaja mai tabbatar da adalci da kuma shugabanci na gari. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
To barkanmu da wannan lokaci.
Barka ka dai. Malam Adamu Garba, idan na fara da kai, kamar yadda ka ji na yi bayani, taken wannan gwamnati taku shine Renewed Hope, ku farfado da fatan 'yan Najeriya. To sai ga shi tun kafin a je ko ina, 'yan Najeriya da dama, za a iya cewa sama da rabin 'yan Najeriya na kuka da kamun ludayin wannan sabuwar gwamnati taku. Me za ku iya ce ma 'yan Najeriya a daidai wannan lokacin?
Maganan gaskiya, kowa yana shan wahala a tsari da ake ciki yanzu. Wato harkar rayuwa ta yi tsada, abinda a turanci ake cewa cost of living kenan. Kowa yana wahala, abinci ya yi tsada, harkar man fetur ya ƙara ƙaruwa, an cire tallafin mai da wa'annan abubuwa duka. Shi wannan sai ya kawo tsanancin al'amura da kuma tafiyar da rayuwa yadda muka sani ba hakan ya kasance yake tafiya yanzu ba. So sai kuma idan muka duba za mu ga cewa idan har muka ce za ɗauki wato blame mu ɗora akan wannan gwamnatin, ba mu yi mata adalci ba, saboda na farko gwamnatin nan yanzu ko wata 3 cikakke ba a samu ba. Na biyu kuma, rigingimu da ake magana na cost of living ba wai Najeriya ne kaɗai abun ya shafa ba. Tun lokacin da aka yi matsala na COVID-19, ƙasashe da yawa suka kawo tsare-tsare na hanyar yadda abinci da kuma harkan energy, wato man fetur da abubuwa da suke ba da ƙarfi, wato a ɗaga masana'antu, kowa ya caccanja, kowa ya koma yana kakkare gida. Wannan sai ta affecting abubuwa. Daga baya aka zo aka shiga rigima tsakanin Rasha da Ukraine. Wannan ya tattare hanyar yadda wato harkan abinci zai zaga a duniya da kuma harkan energy zai zaga a duniya. Wannan sai ya kwaɓa komai gaba ɗaya, ya affecting duk wani ƙasa a duniya. A halin da muke ciki yanzu, babu ƙasa da ba ta cikin wannan matsala da Najeriya take ciki, duk duniya gabaki ɗaya.
Wannan gaskiya ne, Malam Adamu Garba, kowa duka ƙasashen duniya suna fama da nasu matsalolin.
Wani ƙasa da suka
Amma gwamnatinku da ta zo ta ɗauki wasu tsauraran matakai da 'yan Najeriya suke cewa ba ta yi la'akari da matsalolin nan da ka bayyana ba da ƙasashen duniya suke ciki, kawai rana ɗaya kawai ta ɗauki matakan da ya jefa su a cikin halin da suke ciki yanzu.
Wato matsalar da ake ciki shine idan kika dubi harkan shi subsidy da aka cire, wato tallafin man fetur, wannan abu ne wanda dama can gwamnatinmu ta baya ta cire. Shi yasa ko budget da aka yi na shekarar 2023 ba ma a sa ta a ciki ba. So babu wani hujja da gwamnatin za ta zo yanzu ta juya saboda an bi majalisar dokoki, an bi majalisar tarayya, an zaga, an yi komai da komai, gwamnati ta zauna an fitar da shi, an mai da shi doka, an sa hannu. To saboda haka bayan da za a ce daga hawa kawai sai ka ce ka watsar da duk abin da aka yi ta yi sama da shekara 3 ko 4. Ba zai yiwu ba.
Amma ba ka ganin da an ɗan yi jinkiri kaɗan maimakon duk da za a yi kuma an riga, kamar yadda ka faɗa, an riga an yi. Amma fara shin irin yadda aka fara shi bakatatan, ba ka ganin kamar an yi hanzari?
Ai karya doka kenan. Misali, an riga an kafa doka, an sa hannu, 'yan majalisu sun amince, gwamnoni sun amince, Su kanshi shugaban ƙasa wanda ya gabata ya amince, an sa hannu, an mai da shi tsarin doka. Ya za a yi kana hawa a matsayinka na shugaba ka karya doka? Ai ba zai yiwu ba. Dole sai ka tafi da tsarin da yake ciki, daga baya sai a riƙa dubawa a gaya za a kawo wannan wato maslaha akan abubuwan, tunda ya riga ya zama doka. So wannan abun shine ya kasance sai ya sa gaba ki ɗaya kowa sai ya dawo da wato ana ta blaming gwamnati, ba kuma saboda wannan tsarin dama yana nan, kawai an same shi ne aka ci gaba da tafiya a haka.
Amma bai kamata
So dole ne a shiga wannan.
a yi kuka da ita ba?
A'a, wannan kukan da ake yana da amfani, saboda yana sa gwamnatin ta sake komawa a yi ta tunani, a kirkiro da abubuwa wanda za a kawo maslaha a rayuwar jama'a. Don idan aka yi shiru, ana cikin wahalar rashin abinci, ana cikin wahalar wato rashin tsaro, ana cikin wahalar rashin kuɗi, ana cikin wahalar rashin sana'o'i da duk sauran abubuwa, sannan mutane suka naɗe hannu suka yi shiru, ai ko gwamnati ma in aka yi haka aka yi shiru ba mata adalci ba. So fita da ake da ƙorafi yana taimakawa ya sa wanda suke kawo tsare-tsaren da za a gyara abun su koma su zauna su fito da wasu tsarurruka wanda zai gyara tafiyan, ya kasance al'umma sun samu wato rauni, sun samu maslaha da problem da ake ciki.
Haka.
Sannan at the same time kuma su kansu gwamnatin sun sake kirkiro da wasu tsari wanda ya taimaka wa kawo ci gaban ƙasa. Ni ana tunanin hakan yana da kyau, amma ɗora wa gwamnatin su kutum a cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ita ta kawo wannan matsala, idan aka haka ina ga gaskiya ba a yi abin da ya dace ba.
Malam Adamu Garba, zan sake dawowa gare ka. Watakila kana da albishir da za ka yi mana, don akwai jita-jita da ke yawo a gari cewa APC na duba, kamar yadda ka ce kukan nan da ake yi yana da amfani, tana duba kukan, tana sauraron kukan da al'umma take yi. Watakila akwai wani albishir da za ka yi mana, ko za a ɗan dakatar da janye tallafin nan, ko akwai dai wani gyara da za a yi kafin na dawo gare ka. Comrade Sa'idu Dakata, a jihar Kano nan inda kake, al'umma na kuka da ba a iya misaltawa. Za ka iya gaya mana irin kukan da al'umma suke na tsadar rayuwa da kuma wa suke ɗorawa alhakin halin da suke ciki a yanzu haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kika faɗa, gaskiya al'umma na kokawa da halin da ake ciki na tsadar rayuwa, kuma in zan kwatanta yanayin da ake ciki a yanzu, a gaskiyar magana shine a tarihin rayuwata abin da na gani daga ran da na yi wayo a Najeriya har izuwa yanzu, da karance-karance na abubuwan da na ga sun faru, in ba lokacin da ake yaƙi ba, babu lokacin da ya kai halin da ake ciki yanzu bala'i da halin tagayyara da halin ƙaƙa-na-kayi da kuma al'umma sun ma rasa me za su yi. So maganar laifin waye, ba ɓoye-ɓoye, laifin shugabanci ne. Ba wani mutum da zai zo yana gaya mana it's a global problem. Yes, it's a global problem, amma me ake yi? Kwana-kwanan nan muke gani cewa a UK yanzu rate na inflation ya sauka da abin da ba su taɓa gani ba a tsawon wata 17. Akwai matsala, me gwamnati take? Shi yasa fa aka zaɓi shugabanni. Ni da ke common 'yan ƙasa ba watakila ba mu da mandate ko ba mu da ƙwarewar da za mu zo mu magance matsala. Amma shugabanni su aka ba alhaki. Ba magana ba ce ta cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa. Duk duniya ce, an ji duk duniya ce, amma me ake yi a addressing matsalan? Sannan a zo ana gaya mana wai gwamnatin baya ce ta yi ba yadda za a canja. Wannan ba magana ba ce. Ita kanta gwamnatin bayan ai ta taɓa cewa ta cire tallafin. Mu koma baya mu duba mu gani. Ai daga baya ta yi mi'ara koma baya, ta canja, ta dawo da shi cewa daga June an daina ba da tallafi. Saboda me? Saboda an rena 'yan an rena 'yan Najeriya, an mai da shi cewa akwai lokacin da za a zo a yi mulki na tatsar jinin talaka, a sace kuɗinsa, akwai kuma lokacin da za a zo a yi mulki na siyasa.
Saboda lokacin da shi Buhari ya wannan abin, yana ganin cewa lokaci ne da siyasa, zaɓe ya karato. Sai aka canja, sai aka ce an mai da shi magana cire subsidy ya koma June. Duk muna ƙasar nan mun san abin da aka yi.
Amma a zahirsance
Saboda haka mu daina wani ɓoye-ɓoye, shugabanci ya gaza.
Ina jin ka, ci gaba.
Shugabanci ya gaza, shugabanninmu ba su san kamun ludayi ba. Ba mu ga cewa wannan juma'ar za ta yi kyau ba. Mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya. Wannan juma'ar mu daina yaudarar kanmu. Idan da ke da ni da Malam Adamu muna da abin da za mu ci, muna da abin da za mu biya kuɗin yaranmu kuɗin makaranta. Al'umma miliyoyi suna nan abin da za su ci a bakinsu a rana ba sa samun abu ko so ɗaya. Mu gaya ma shugabanni gaskiya, ba wani ɓoye-ɓoye. Laifin shugabanci ne, su suka fito suka ce za su iya, sun gaza. Ba mu ga alamar cewa gwamnatin Tinubu za ta yi wani abin arziki a ƙasar nan ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
Malam Adamu Garba, idan na dawo gare ka, ka ji abin da comrade ke cewa Juma'ar da za ta yi kyau aka ce tun daga Laraba ake gane ta, ya ce wannan Juma'ar ba za ta yi kyau ba. Za a iya cewa ya ce gwamnatin shugaba Tinubu ta gaza. Ka yarda da haka?
Wato abinda comrade yake faɗi abu ne wanda yake da amfani. Kamar yadda na faɗa ɗazu, yana da kyau a riƙa ƙorafi saboda a kawo gyararraki a tsari. Amma maganan gaskiya shine, wai a ce gwamnati ta gaza yanzu, a yi an yi hanzari. Ai kuma kowa ya san cewa hanzari yana tare da wato hatsari. An yi hanzari. Gwamnatin nan har yanzu sai yanzu ne ma fa ake forming nata, sai yanzu aka kawo ministoci. Akwai wasu abubuwa da shugaban ƙasa a matsayin shi shi ɗaya bai isa ya yi ba. Ko da yake shine shugaban ƙasa, amma kundin tsarin mulki ya gabatar da damammaki wasu ofisoshin ministoci ne za su yi. To saboda haka ko da ya yanke tsari ya ce a je a yi kaza, a je a yi kaza, za ku ga wasu abubuwan ba za su tafi ba saboda ana buƙatan wa'innan ministocin su kasance suna ƙasa. Misali, kwanakin baya da aka kawo rigingimu na cewa abinci ya yi tsada da sauransu, shi shugaban ya ce to ga yadda za a tafiyar da yadda za a magance matsalan abinci. Bayan ya fitar da wannan tsarin, da aka dubi kundin tsarin mulkin aka tantance, sai aka samu ai ana buƙatar ministoci su yi wasu abubuwa. So kin ga dole ne sai an kafa gwamnati. Ministocin nan shekaran jiya ma aka ba su ofisoshinsu. Har yanzu ba a rantsar da su ba, sai ranar Litinin za a rantsar da su. So kin ga daga nan ne za mu fara duba mu ga cewa shin mun yi soma Laraban kafin mu fara cewa duba da za ta yi kyau sai Laraba, tun daga Laraba ake ganewa. A har yanzu ba mu iso Laraban ba, yanzu ne ake shishirye gwamnati. Akwai wahala, ana cikin matsanancin hali, ana cikin matsanancin rayuwa, na sani sosai. Mutane kuma da yawa, duk dai wanda yake Najeriya idan ya ce ba a cikin matsanancin wato rayuwa, wato kamar ma ba ma a ƙasan yake ciki ba. To amma yanzu ake shirya gwamnatin, mu ɗan yi haƙuri. Idan muka dubi tsari da ya ɗauko shi shugaba Bola Ahmed Tinubu, especially a yanda ya tsara gwamnati, duk matsalolin arewacin Najeriya ya ɗora 'yan arewa a kai, matsalolin kudancin Najeriya ya ɗora 'yan kudu a kai, matsaloli da ya shafi harkan ilimi ya ɗora masu ilimi a kai wanda suka san harkan, matsalolin harkan kuɗi da kuma tattalin arziki ya ɗora waɗanda suka san wannan a kai. An kasafa gwamnati daidai da tsarin da za a iya kawo ci gaba. Abin da za mu yi kawai shine mu ɗan yi haƙuri, mu ɗan ba da lokaci. Yes, mun san da cewa ana cikin matsanancin hali, amma a ɗan yi haƙuri, a ɗan ba da lokaci. Yanzu ne gwamnatin take sa riga da wando da takalmi, sai an gama wannan tsarin kafin nan za a san ina za a je. Ni a nawa shawaran kenan da zan ba comrade da dukkanmu gabaki ɗaya wanda muke sauraro.
Malam Adamu Garba, kana mu'amala da shafukan sada zumunta sosai. Tun bayan da aka fidda ofisoshin ministocin nan, kaga abin da 'yan Najeriya ke cewa? Da damansu na cewa wannan fata nasu an sassare shi.
Eh, dole a samu irin wannan korafi, especially idan aka samu wa'inda suka fito ba su fito daga gidajen wasu mutane ba. Misali ne an tsara gwamnati, akwai mutane da yawa da suka yi aiki wa gwamnati, kuma ni misali na yi aiki wa gwamnati sosai, aka kafa gwamnati. Amma kin ga saboda misali a ce don suna na bai fito ba sai in fara fushi, ko kuma mutane da suke tare da ni sai su fara fushi, suna fita suna korafi a online. So wannan shine abin da ya faru. Akwai wasu gidaje wanda suna tsammanin su samu damammaki a cikin yadda aka fitar da abubuwan, ba su samu ba. Akwai wasu wanda Suna zaton a ba su ministry kaza, sai aka ba su wani daban wanda ba shi ne suke expecting ba. Yaran su duk suka fito suna korafi. Wannan shine matsala da ya faru. Kuma duk lokacin da aka yi appointment a Najeriya ana samun wannan matsaloli. Ba zan manta ba lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya shigo a shekara 2015, ya ɗauki 'yan tsawon watanni kafin nan ya ɗora ministoci. An yi ta korafi, ya za a yi a ce ministocin da duk an san su ma shine zai ɗauki wannan tsawon lokaci, me yasa bai sa su da wuri ba, kaza da kaza da kaza. Kullum ana samun wannan abubuwa. Wannan ba abu ne sabo ba. Saboda haka duk zai wuce daga an fara aiwatar da tsarin gwamnati, duk wayannan abubuwa za su ɗan daidaita da yardan Allah.
To Allah ya sa. Comrade Dakata, ka yarda da abin da Malam Adamu Garba ya ce wai duk waɗanda suke kuka na cewa an sassare musu fatansu saboda ko iyayen gidansu ba su samu abin da suke nema ba ne?
A'a, wato mu fahimci wani abu. Dole a abin da ya shafi shugabanci na gari da yi wa al'umma hidima sai mun bambanta shi da abin da ya shafi kanmu, muka cire shi daga personal abu muka mai da shi abu na al'umma. Dan ba a ba mu mai gidanka ba ko dan ka yi wahala ba a baka mukami ba. Adalci ga ƙasa shine idan yau wanda aka ɗauko aka ba wa kasan ya cancanta, falillahi alhamdu, bai kamata ka samu wani abu ɗar a zuciyarka ba, ko da magoya bayan ka sun ji haushi, so alhakinka ne ka gaya musu ka ce a'a, ai ni ko ina gani guri kaza an ajiye ƙwarya a gurbinta. Shugabanci mu ma a irin wannan gabar akwai gudunmuwar da za mu bayar na musu uzuri mu ga abin da za su yi. Misali akan wannan gabar na magana ba da appointment, ba na so a ga kamar cewa na yi amai na lashe magana ɗazu na cewar shugabanci ya shugabanni da suka ce za su iya alhakinsu ne su. Amma maganar bayarwa, kamar yanzu shi da ya magana ya yi wahala kuma yana da magoya baya da suka yi wahalan nan saboda shi, haka tsarin siyasa yake. Wasu yanzu suna nan a faɗin ƙasar nan baki ɗaya, su Tinubunsu shine Malam Adamu. Idan Malam Adamu ya samu, sun samu. So adalci shine idan irin wayannan magoya baya sun yi fushi, so alhakin shi ne ya kwantar musu da hankali, ya nuna musu ai ni ko ina ganin cewa waɗanda aka sa ɗin nan za su iya kwatantawa. So abin da ake magana a nan shine shi abin da ya shafi tsari na shugabanci, babu wani lokaci da za a ce wai a jira lokaci. The best time is now. Kuma idan kana ganin cewa kwana ɗaya ba wani abu ba ne, kwana 10 ba wani abu ba ne, wata ɗaya ba wani abu ba ne, akwai wanda zai iya gamuwa da matsala a yau ta kwana ɗayan nan ta sanadin ajalinsa. Shi wannan me za mu je mu wani sako za mu kai mishi lahira misali. Akwai wanda yana fama da wani matsala wanda bai mutum ba amma abin yana damun shi sosai, wanda gwamnati za ta iya yin abin da ya kamata ta magance. Kuma na ji daɗi mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya. Ba wai za mu rinka magana akan abu ɗaya ba ne. Idan yanzu an ce gwamnatin Tinubu ta ba ta yi nisa ba, ai matsalolin gadarsa aka yi, kamar yadda na ji mafi akasarin shugabannin jam'iyyar APC cikinsu har da tsohon shugabanta na ƙasa Adams Oshiomhole ya faɗa cewa ai gadar matsalolin aka yi. Ni ina ganin cewa wannan abin daɓawa ciki wuƙa ne. To shi kenan sai a ajiye maganar Tinubu a gefe, sai a ɗauko cancakar a zo a ce APC ta yaudari 'yan Najeriya, APC ba ta iya ba, APC ta gaza. Mu ajiye maganar Tinubu a gefe. Za mu iya haƙuri for the purpose of wannan conversation ɗin da muke, mu ce okay, to shikenan mun yadda Tinubu bai daɗe ba, to mu dawo kan doron maganar ta gaskiya da maganar da Adams Oshiomhole yayi na cewa Tinubu ya gaji matsaloli, da maganar da Malam Adamu ya da ire-irensu da suke na cewar ai yanzu ya zo aka ga ya kamata a dakata a ga kamun ludayin shi. To sai mu ce APC tsawon shekara 8 ta ɓata wa 'yan Najeriya lokaci, ta yaudare su, ta tsoma su a cikin halin kunci da talauci na rayuwa. Domin abin da ake magana daga 2015 har zuwa yanzu da muke magana cewa ana yanayin da ba a taɓa samun irin shi ba a tarihin Najeriya, da za a zo ana ce maka masara naira 60,000 buhu. To da sai mu ce ita jam'iyyar APC ce ba ta iya kamun ludayi ba, babu fata a cikinta.
Ta zo ne da gilli, haka ta ƙare shekara 8 lokacin Buhari tana ɗorawa gwamnatin PDP laifi. Yau an wayi gari gwamnatin Tinubu, gwamnatin APC, ita ma ta fara kamun ludayinta da ɗora gwamnatin da ta wuce laifi. Ya ilahi, to wane fata ɗan Najeriya zai kasance yana da yake da shi kenan? Wannan shine magana ta gaskiya.
Abin ya dinga tafiya kenan. Malam Adamu Garba, kana ganin wannan gwamnati za ta yi ƙoƙari wajen daina nuna yatsa ga gwamnatin da suka gabata, na ta ƙoƙari ta ɗora matsalar ƙasar nan akan teburi, ta kuma fitowa da 'yan ƙasa, ta warware musu matsalolinsu?
Eh, wato na ji daɗin bayanai da comrade ya yi da ya ɗora duk wani takura akan jam'iyyar APC. Kila comrade ya shiga PDP ko kuma ya shiga NNPP ko kuma Labour Party. Domin wannan harka ne na siyasa. But amma what I want to, abinda nake son faɗi a nan shine abinda gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi a shekara 8 da ya gabata, mutane Najeriya ne da yawa ba su fahimta ba. Matsalolin da ake ciki kafin APC ta shigo gwamnatin Najeriya a shekarar 2015, matsala ce ta babu ƙasa. Mutumin nan ya yi shimfiɗa, ya kafa foundation. Kuma kafa foundation ɗin nan yana ɗaukar lokaci kafin ya fure.
Malam Adamu Garba, ban fahimci cewa babu ƙasa ba.
So, Abin da nake nufi da babu ƙasa shine duk gabaki ɗaya waɗanda suka shugabanci Najeriya gabanin wannan lokacin na PDP sun raba ƙasan gaba ɗaya, sun sa aljihunsu.
Eh.
Babu wani abin da ya rage da za a ce akwai ƙasa. Shine mutumin nan ya shimfiɗa, ya shuka abin da ake kira foundation.
Amma kafin ka yi nisa, baka jin zargin da ake yi wa gwamnatin shugaba Buhari da ta gabata, an ce ba a taɓa yin cin hanci da babakere da dukiyar al'umma irin yadda aka yi a ƙarƙashin gwamnatinsa ba?
Eh, haka aka faɗa na gwamnatin Jonathan, haka aka faɗa na gwamnatin Yar'adua lokacin da Obasanjo ya tafi, haka aka faɗa na gwamnatin Obasanjo lokacin da Abdulsalam ya tafi. Wannan abin haka ya fito, trajectory ne na history. Duk gwamnati ta tafi sai a ce ba a taɓa yin wato cin hanci da rashawa kamar nashi ba. Amma idan kuka dubi tsarurruka da shi gwamnatin APC suka kawo, especially lokacin Buhari har yanzu kuma lokacin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu da yake tafiyarwa, tsari ne wanda asalin matsalolin ƙasan ake so a ɗinke su daga ginshiƙinsu. Ba wai tsari na abin da za a shashafe kawai a yi kwalliya ba shikenan a tashi a watse yanda aka saba mana. So wannan dole ne sai an shiga wurin tsananin wuya kafin nan za a samu tsananin sauƙi, wanda 'ya'ya da jikoki da za su fito nan gaba shekaru aru aru za su mori wannan. Ne akan cewa abin da Buhari ya shuka shekara 8 da insha Allahu abin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu zai yi ba za mu amfana da su ba, particularly abin da shi shugaba Buhari a shekara 8 wallahi ba za mu amfana da shi ba, sai na za mu ci moriyan wannan abubuwa. Amma ba za a gane ba, za a yi ta kushe shi, a yi ta waye-waye ba. Nan da 'yan shekaru kaɗan kowa sai ya koma gidan shi ya ɗauki hoton Buhari ya sa a cikin ko falon shi, ya ɗauki hoton Tinubu ya sa a falon shi. Mu jira mu gani. Sannan idan muka duba za mu gani gwamnonin nan, wato gwamnati tana sauraro kuma ta san matsala da ake ciki. Kwanakin baya gwamnati ta tura buhu tirelolin shinkafa ma jihohi a taimaka a tallafa wa mutane. Jiya in nan aka yi mitin na gwamnonin Najeriya ga baki ɗaya da shi shugaban ƙasa ta ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa, abin da ake kira National Economic Council, wato Senator Kashim Shettima, His Excellency, suka amince da a ba da naira biliyan 5-5 mu kowane jiha ta je ta sayi buhun shinkafa 100,000 a raba wa mutane. Wannan jiya jiya ɗin nan ya faru. A sai ba mu kaɗai ne muka sani ba.
Haka, Malam Adamu Garba.
Ƙorafi da ake yi gwamnati tana ji kuma tana amfani da shi a kawo maslaha a matsalolin da ake ciki.
Yanzu dai
Mu ɗan yi haƙuri gwamnati ta fara tafiya. Ni abin da nake gani kenan.
Yanzu dai a kalamanka 'yan Najeriya su yi haƙuri sai an wannan wahalar da ake yi na wani lokaci ne.
Eh, gaskiya na wani lokaci ne za a yi, kuma dole ita gwamnati kanta tana shirye-shirye bai mu abin da muka dan sani da muke tare da abokai da sauransu ciki, ana shirye-shirye da za a kawo maslahan wannan abubuwan. Akwai abubuwa da yawa ne da suka cakuɗe.
Har zuwa yaushe, har zuwa yaushe, har zuwa yaushe mu kafa shaida?
Eh to, kin san sha'anin policy na gwamnati, Akwai waɗanda suna ciki ma suna so a yi abun, akwai wanda suna ciki ba sa so a yi abun, sai a yi ta samun delay.
So babu dai rana kenan.
Kamar gwamnatin Buhari ne lokacin da ya zo fara kawo. Insha Allah zai zo da sauƙi, saboda wayanda aka ɗora a kujerun nan insha Allah mutane ne masu ƙoƙari. Ina ga kamar ba za a samu matsaloli sosai da su ba. Tunda an raba, duk wanda ya kwarance a inda ya kwarance an bashi aka ce ka je ka magance. Kuma sai aka ɗauko 'yan siyasa wanda suke harka da jama'a aka ba su mukamai. So kin ga gadaran su shine jama'an. In suka kyautata wa jama'a, gobe suka koma neman ƙuri'u su samu. Idan suka kuntata, gobe ko sun je jefan su za a yi. So irin wa'annan shi kaɗai ya kai ya kawo wato mafita ga wannan matsaloli da muke ciki a Najeriya. Babu wani ɗan siyasa da zai so ya kuntata wa jama'an shi ganin cewa an ba shi dama ya kawo gyara, kuma gobe yana buƙatar wayannan mutanen ya kuntata musu, zai yi wuya. To ina ga kamar wannan tsarin da gwamnati ta zo da shi yanzu abu ne wanda mu ɗan yi haƙuri kaɗan, ƙila zai kyau in Allah yadda.
To Allah ya yarda. Comrade Dakata, idan na dawo gare ka, kamar yadda Malam Adamu Garba ya faɗa, ya ce jiya an fidda biliyoyin kuɗi aka ba wa jihohi domin su sai abinci su ba wa 'yan jihohinsu don a rage musu halin da ake ciki, kuma an ƙaddamar da shirin raba cimaka. Ba ka ganin kamar gwamnatin nan ta san me take yi? Ya kamata a ce 'yan Najeriya sun rage saurin zarginta da sukar ta, su ɗan ɗaga mata ƙafa kaɗan su ga gudun ruwanta?
To, shi Bahaushe ya ce kare da aka ce ana biki a gidanku sai ya ce mu gani a ƙasa. Duk wannan biliyoyin da kuke ambata da buhunan shinkafa ɗaruruwan dubunnai, idan bata kai ga talaka ya gani a kwanan shi ya ci ya sha ya yi hamdala ba, wala aikin banza ne. Kamar abin da aka yi lokacin shugaban ƙasa Buhari na maganar Social Investment Program da aka ce ana kashe biliyoyin naira, wanda tun a lokacin muka yi ta cewa a ba mu alƙalima su waye suke amfana da wannan kuɗaɗe. Ni a ƙaramar hukuma ta Nasarawa, a gaya min ran da zan je ƙaramar hukuma na ga an buga sunayen waɗanda suke amfana da adireshin su da nambar wayar su, in ya so na bincika na ga su waye. Kuma ba yadda za a yi, na sha faɗa a kafafe daban-daban. Idan a ranar zaɓe a Najeriya za mu je rumfunan zaɓe da muke da su a duka faɗin ƙasa, mutane miliyan 84 da wani abu da suka yi rijista, a ce kowa za a iya buga sunan shi da nambar katin shi da adireshin shi da sauran bayanai a kan shi, babu dalilin da zai sa a ce waɗanda suke amfana da irin wannan tallafi ba za a buga sunayensu al'umma su san su ba. Saboda haka a mafi yawancin lokuta wayannan biliyoyin naira ɗin da kike ji, wallahi azimu a takarda ne, ana yi ne ana yaudarar talaka, wasu suna amfani da hikimomi suna sace kuɗin. Saboda haka idan da gaske ne.
Comrade, idan na fahimce ka, wannan kuɗin da ake cewa an fidda su ba su ba kamar su a zahiri?
A'a, a zahiri gashi an faɗa, ai in ba za su fita ba, ba za a faɗa ba. To amma ya abin zai gangara ya je ma talakan? Shi yasa nake baki misali da irin biliyoyin naira da muka ji an fitar a program da aka yi a lokacin Buhari da suka shafi social investment programs, na cewa za a rinka ba masu ƙaramin ƙarfi naira dubu kaza kaza duk wata. Wannan alƙalman har gwamnatin ta ƙare muna cewa a fito da alƙalman, an kasa fito da su. Ake cewa
Kamar comrade ya samu matsala da network. Comrade ya samu matsala da network ɗin shi. Malam Adamu Garba, in na ƙara akan abin da yake faɗi cewa kamar bayanin da kai, waɗannan kuɗaɗe da abinci da sauransu, ta yaya waɗannan abincin da kuɗaɗen za su kai ga malam talaka da aka cire abincin domin shi?
Eto maganan da comrade ya yi akan wannan yana da amfani sosai, saboda ya kamata a ce an yi treating irin wa'in da kyau. Duk wani wanda aka ce an ba shi kuɗi, dukiya na talaka, Ya tabbatar da cewa waɗannan kuɗaɗe sun iso inda ake buƙata su je. So shi yasa mutane irin su comrade da suke fita suke korafi akan a tabbatar da wannan, a fitar da alƙaluma, a nuna ina kuɗaɗen nan suka je, a ina aka amfana da shi, yana da kyau. Saboda muna da matsalan abin da ake kira transparency and accountability a cikin system. Wasu abubuwa za ka ga in sa kuɗi, kamar yadda ya faɗa, akwai waɗanda suna jira ne su tattare waɗannan kuɗaɗe su sa aljihunsu. Wannan magana ne na gaskiya. Magance wannan shine su irinsu waɗanda suke gwagwarmaya da kuma mutane wanda suke da damammaki, a tabbatar da cewa an riƙe, an yi monitoring duk inda wannan kuɗaɗen suke, an tabbatar da cewa abinci an saya da wannan kuɗaɗe kuma an kai wa talaka wannan abinci. Wannan yana da amfani sosai saboda gwamnoni ne, muna da gwamnoni 36 a ƙasar nan da kuma Abuja. Muna da ciyamomin local government 744 ko kuma 774. So wa'annan gabaki ɗaya suna ɗaya daga cikin wa'anda za a raba wannan kuɗaɗen da su, saboda su siyo da wannan shinkafa su kawo a raba wa talaka. Kowane talaka ya je ƙofar local government chairman ya tambaya ina abincin da aka ce an bayar daga sama. Su ciyamomin local government su garzaya su tafi ofisoshi su je karɓan abinci da aka ce an ba su daga presidency. Idan har kuɗin bai fito ya zo hannun gwamnoni ba, su gwamnonin su sake tattarewa su zo nan Abuja, su je su samu shugaban ƙasa su ce ka ce za ka ba mu biliyan 180, har yanzu biliyan 180 ɗin nan bai shigo hannunmu ba. So haka za a yi.
Kuma al'umma sun fara tambaya.
Idan har aka sake wannan biliyan 180 ɗin ya koma wurin gwamnoni, idan gwamnoni su ma suka karɓa su kira ciyamomin local government haɗa kai da su a rabawa talaka. Wannan shine tsari. Idan hakan bai yiwu ba, a fito a riƙa bayani, a riƙa takura su sai sun yi abin da ya dace, sai abin da ya cancanta ya je wurin talaka ya je hannun talaka. Idan haka yana da kyau. Wannan abin da comrade suke irin maganganu da korafi da ake tayarwa yana da amfani saboda a tabbatar da cewa abin da aka fitar ya je hannun talaka ya je hannun talaka, bai je aljihun mutane kalilan ba saboda ra'ayin kansu.
Comrade, akwai wani abu da zaka kara akan wannan kafin mu ci gaba?
Abu na biyu shine yadda aka yi amfani da fomular raba kuɗin. Zan yi mamaki jihar Kano da ake kiyasin ana da ƙananan hukumomi 44, kamar yadda Malam Adamu ya bayani, tunda abin maybe sai ya shafi ƙananan hukumomi da jihohi. Jihar Kano da ake da ƙananan hukumomi 44 an ba ta biliyan 5. Jihar Bayelsa da take da ƙananan hukumomi 8 an ba ta biliyan 5. To, ya ilahi, ni sai ne mamaki, shin dama akwai irin wannan fomular? Domin na riga na san cewa ko rabon arzikin tattalin ƙasa da ake yi, akwai alƙaluma da ake zubewa, ana kallon wannan alƙaluma wanda ɗaya daga ciki akwai ma yawan al'umma. So wannan kasafi da suka yi, idan wanda yake jihar Bayelsa, al'ummar jihar Bayelsa, ko yanzu yadda ya misalin nan gwari-gwari, ba ma mu je maganar jihar Kano tana da al'umma kimanin miliyan 20, jihar Bayelsa tana da kimanin miliyan 3 ko 4 ko kaza da sauransu. A'a, mu ma tafi ga local government ɗin da ya yi. Yanzu gwari-gwari abin da kawai za a ce za a yi naira biliyan 5 ɗin nan a raba ta gida 44, da kuma za a yi biliyan 5 a Bayelsa a raba ta gida 8. To sai ki ga ɗan Bayelsa ya samu abin da ya fi na Kano, in ma ƙoƙari aka yi na inganta rayuwar tashi, rayuwar shi sai ta fi inganta akan rayuwar ɗan Kano. Saboda haka wannan alhaki ne na shugabanninmu da suke wakiltar mu a matakai daban-daban.
Haka.
Idan abu ne da ya shafi hurumin majalisa, ya kamata 'yan majalisar ƙasa su yi magana. Idan abu ne da ya shafi su gwamnoni da suke zuwa wannan zaure, ya kamata su tashi su yi magana. Eh, duk da an ce wannan kuɗin a grant ne da kuma a tallafi, kaso 52 na kuɗin kamar grant ne, kamar tallafi ne, da kuma bashi.
Tallafi.
Eh, kaso 48 bashi ne za a zo a biya a cikin watanni 20. Duk da haka sai a zo sai a ce to shi wannan abin da ya shafi grant ɗin, shi za a yi ha babba ha ƙarami. Idan jiha babba ce, wataƙila a bata fifiko.
Sannan bayan jiha babban nan, ai ɗazu na ji ya ɗan yi wata magana wanda ya haɗa na magana cewa idan sun yi daidai a ƙara zaɓen su, in ba su yi daidai ba a musu ihu ko a jefe su. Kin ga kenan irin wannan maganganun ma a la'akari da maganar siyasa da maganar ƙuri'u za a iya shigo da su. Yanzu ko ɗazu da yake maganar ministoci, an dubi matsalolin arewa, an ba ta ministoci daga arewa da za su yi wannan.
An ba ɗan arewa.
To shikenan, mi breaking abin down. Yanzu mu kamar misali jihar Kano, sai ka zo ka ɗauki safaya taya ka ba mu ministoci na ƙananan ministoci, wanda a tarihin jihar Kano ba kan Tinubu farau aka fara bawa jihar Kano ministoci guda biyu ba. Yar'Adua ya bayar, a Jonathan ma ya ba da, ya haɗa ministoci biyu, haka Buhari ma ya haɗa ministoci guda biyu. Amma ba a taɓa mana irin wannan abun ba. Saboda haka in har magana ce ta al'umma, magana ce ta ƙuri'a, magana ce ta saka alkhairi da alkhairi, dan me za ka je ka ɗauko manyan ministoci ka ba su gingima gingiman kujeru daga jihohin da ko kaso 25 da ake samu baka samu ba? Duk jihohin
Comrade, kana ganin waɗannan matsalolin da ka lissafa, waɗannan matsalolin da ka lissafa suna da nasaba da abin da ya sa 'yan Najeriya ba sa goyon baya, ko kuma in ce ba sa ba ma wannan gwamnati goyon baya na yunƙurin ta na ganin ta gyara al'amura a ƙasar?
South East da South South. Shi ko me a rayuwa, babban ginshiƙin da abin da yake riƙe rayuwa ta tafi daidai, ko a tsakanin zamantakewar mu a level na family, ko a cikin al'ummar mu, ko abin da ya shafi shugabanci, shine adalci. Shi kuma adalci shine yin ɗaura ƙwarya a gurbinta, abin da mutum ya cancanta ka mishi. Ko ba gaskiya ba, waɗannan abubuwa da aka yi na maganar abubuwan da ya shafi a ministocin nan, gaskiya fi sabilillahi, da yadda ake wannan maganar rabon tallafi da kuma bashi ɗin nan, ba a yi wa arewa adalci. Ba a yi wa arewa adalci. Ya kamata a canja salo. Idan aka zo rabon kuɗi ko bashi ne ko tallafi, ya kamata a rinƙa fifita arewa, domin mafi akasari waɗannan matsalolin ma da ake magana sun fi yawa a arewa. Sannan arewa wannan idan aka zo fa, wai wace ce ma mu yi ta kankat ma ta ƙare, su waye ma suka taimaka wa Tinubu ma a siyasancen, tunda shi Malam Adamu ɗan siyasa ne, su suka yi wannan gwagwarmayar. Arewa ce, hatta ta haci ta haihuwa fa bai ci ta ba.
Comrade, abin har ya kai ga gori?
Ci ba ya wuce. Bai ci ta ba, gashi nan ya faɗa mana su suka yi wahala, su suka samo mushi ƙuri'un, in su ba za su iya faɗa ba, mu za mu faɗi gaskiya.
To comrade, kafin a gaggaushe, kafin mu yi sallama, ina son na koma wajen Malam Adamu Garba. Akwai masu ganin cewa jam'iyyar APC zai yi wuya ta magance matsalolin Najeriya duba da dogon tarihin da ta bari a baya. Mecece gaskiyar magana?
Ai ina ga ɗan Najeriya bai da mafita a halin da muke cikin yanzu a siyasance a tsarin demokradiyya sama da jam'iyyar APC. Ita ce kaɗai jam'iyya da ta fito ta gaya wa mutane gaskiyan al'amari da kuma gaskiyan yadda ƙasan take ciki, ba tare da an, kamar yadda na faɗa ɗazu, an yi kwalliya, an yi wanke-wanke, an wuce a nan ba. Matsala da muke da shi tun asali wanda ya kasa mana ci gaba shine wai muna da wasu abubuwa da muke ɗaukawa muke ba ma manyan mutane a Najeriya suna sawa a aljihunsu da sunan tallafin man fetur. Jam'iyyar APC ta ce ta yi watsi da nan. Jam'iyyar APC ta ce ta yi watsi da wasu abubuwan. Jam'iyyar APC ta ce ta komar da mutane gona, kowa ya je ya noma. Jam'iyyar APC ta ce a'a, mu gyara airport samu ya kasance duk wanda yake shigowa Najeriya ya san muna da daraja. Jam'iyyar APC ta ce a'a, mu kawo matsalan tsaro da kyau ba tare da muna whitewashing wasu daga cikin mu ma suna ba da kuɗi ana taimaka ma waɗanda suke adawa da ƙasa ba, kamar lokacin da muka gani lokacin jam'iyyar PDP. Don su jam'iyyar da ta gabata ita ta kirkiro da duk yawancin matsaloli da muka samu a ciki muke magancewa. To saboda haka duk wani ɗan Najeriya idan har muka shiga matsala sai mu duba daga ina muka fito, ina kuma muka dosa, su waye suke tuƙa mu a hanyar da za mu muka inda muka fuskanta za mu. Jam'iyyar APC jam'iyya ce wanda ya kamata mu amince da ita Mu yi tafiya da ita, mu yarda da ita, mu daidaita da ita. Babu wani matsala da ya fi ƙarfin magancewa daga jam'iyyar APC. Za a iya magance wannan abubuwan gaba ɗaya. Saboda haka mu yi haƙuri, mu dan bi wannan abun a hankali. Na ji ɗazu comrade ya yi ta complain akan cewa yadda aka yi rabiyar ma ba a yi adalci ba da sauransu. Haka ne, dukan mun yi korafi akan wannan. Amma idan ka duba za ka ga ai akwai bashi a ciki. Shin jihar Kano ko jihar Adamawa ko jihar Katsina ko jihar Jigawa suna son bashi? Idan suna son bashi, su suka ce a ƙara musu, an ce ba za a ƙara ba? Kaga babu. Na biyu kuma shine akwai tsarin da ake raba kuɗi na zuwa jihohi wanda yake fitowa daga Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission. Wannan ba tsarin aka bi ba tunda ana cikin wani abin da ake kira state of emergency. Nema aka yi biliyan 5 5 da wuri-wuri, aka ce dan Allah aka yi tallafi da wuri-wuri, amma fa wasun ku za su biya, wasun ku ya zama tallafi. Kamar misali ne, an je kawai an yi farauta, an dawo, an yi rabon nama, ganin cewa kowa da kowa abin da iya tun dukan ku kun je kun yi farautan tare kun dawo, kowa ya ɗauki daidai kaso daidai cikin adalci ba tare da wani ya kuntata mishi ba ko kuma ne ya ce an kyautata mishi sama da wani. So irin wannan nake ga shine abin da yasa aka yi wannan biliyan 5 ɗin, aka yi sauri aka fitar da shi saboda ya kasance an saukar da matsalolin da mutane ke ciki.
Haka, Malam Adamu Garba.
So mu dan yi haƙuri. Sannan na biyu kuma ya complain akan position a Kano, misali an ba ta ƙananan ministoci da sauransu. Kano ai ba wanda ta mori gwamnatin Tinubu kamar Kano. Akwai mataimakin Senate President, wato mataimakin shugaban majalisar dattabai, daga Kano yake. Akwai chairman na party, daga Kano yake. Sannan akwai ministoci, ɗaya na Abuja ƙaramin minista, sannan kuma ɗaya na gine-gine da ayyuka ƙaramin minista, duk daga Kano. A haba, Kano ai alhamdulillahi. Ni ɗan Kano ne, dakata. Muna a take yanzu nan saboda mai saboda mun moru. So muna yi haƙuri kaɗan, komai zai kyau in Allah yadda.
To Allah ita. Comrade Dakata, kafin mu yi sallama.
Amin.
Shin daga duk wannan bayanin da muka yi, ka ji daga bakin ɗan APC, kuma kai da kanka ka san me ke tafiya a jam'iyyar. Za a iya cewa jam'iyyar APC ta ɗauki matakan rage matsala Najeriya ko kuwa wani abu ne na daban ke gabanta?
Abu ɗaya ne ni nake ma ita gwamnatin Tinubu uzuri, misali, ko kuma nake da fata da ya rage min. Shine bambancin shi da Buhari.
Kai kai fatanka ba a sassaƙe shi ba kenan.
Eh, ina abu ɗaya ne yasa wannan abun shine bambancin shi da Buhari. Shi Tinubu ya nuna cewa shi ɗan demokaradiyya ne. Idan ya taho zai yi abu, idan al'umma suka yi ƙorafi yana ɗan ƙara kallon abin. Misali, ai kafin yanzu an yi yunƙurin ba da tallafin naira 8,000 8,000. Da mutane suka yi ƙorafi suka nuna cewa wannan abun ba dole ya magance matsala ba, sai ya ce to za a tsaya, za su ƙara kallon abun. In lokacin Buhari ne ba zai saurari kowa ba. So ita kuma dama demokaradiyya ra'ayin al'umma shi ya kamata a ce ana fifitawa. So idan za a tafi a wannan
Dama ita gwamnatin jama'a ce.
yauwa, idan za a tafi da wannan doron da kuma irin wasu bayanan da shi Malam Adamu ya bujiro da su, wanda a mafi yawan lokuta dama su 'yan siyasa ba su fiye fitowa da 'yan ƙasa irin wannan bayanan da zai haska musu ya kwantar musu da hankali ba. So in ku haka ne, to sai mu ce kamar yadda ya nema ɗin, sai mu yi uzuri ɗin, mu ba da misali nan da kamar wata 6, mu ga kuma ya kamun ludayin gwamnatin zai kasance. Idan ta gaza ko idan aka samu sauƙi abin da muke fata, sai mu ƙara ba da kamar shekara ɗaya. Muna da indicators ɗinmu, muna kallon me yake faruwa. Sannan idan kamar yadda ya faɗa ɗin akwai tsare-tsare, akwai fata, da kuma mu abin da muka gani na cewa shi shugaban ƙasan idan an yi complain yakan waiga ya ce mu sake tunani. So in aka tafi akan haka, to za mu iya samun ƙarfin gwiwa cewa fatan da muke tunanin za a yi abubuwa zai tabbata a ƙasar nan.
To Allah ya sa. Mun kafa shaida, comrade. Malam Adamu, mun kafa shaida, ka ce 'yan Najeriya su ɗan ɗaga ma wannan gwamnatin ƙafa su ga abin da zai biyo baya.
Malamai, shirin Gaskiyar Magana na matuƙar godiya da kuka kasance da mu, mun gode, da fatan za ku kasance da mu idan muka sake tuntuɓar ku. Da haka shirin ya kammala.
Insha.
A madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW, Binta Ali ke muku sallama.